أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذو الجلال والإكرام. اللهم نبي كتاب قلبي وعد لي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي تنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلى عمل الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي خشيتك وسبيلاتك. اللهم يا الرحمن الرحيم يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka ba mu iko za mu ci gaba da karatu inda muka tsaya. Saboda muna magana ne akan falalan karanta suratul Ikhlas. Saboda waɗannan kwanaki na 10 na Zulhijja, saboda bayan Allah wanda suka ɗauki zikirai da abubuwa na ibadu da ake a ciki, to shi ne muga cewa ya dace mu faɗi falalan suratul Ikhlas domin mu saka ta cikin askaranmu. Saboda wanda zai iya yin 10 yayi, mai yin 20 yayi, mai yin 50, mai 100 zai iya, wanda zai 200 ko 500 ko 1000, wanda ma kullum zai dubu dubu ya dinga yi. Sannan bayan 10 ta wuce ma mutum ya dinga yawan karanta, ya dinga yawan cikin askararsa ya sa ma'ana suratul Ikhlas. Saboda tana da matsayi da girma wajen Allah. Shine za mu ci gaba da karantawa inda muka za. Wa kana ba'aru sahabati radiyallahu anhu yaksur qira'atiha fi kulli rak'atin, fasalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam zalik, faqala inni uhibbuha, faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hubbaka iyaha adakalakal jannat. To shine ya kasance daga cikin sahabbai, wasu shashe daga cikin sahabbai sun zama suna yawan karanta suratul Ikhlas ma'ana a cikin sallah. Ma'ana su yawanci saboda falalanta, ma'ana sura ce wata ke nuna girman zatin Allah, to suna ƙoƙarin yawan karanta ta a cikin sallah. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ji labari, sai yake tambaye su, na ya ce kuna yawan karanta suratul Ikhlas a cikin sallah. To saboda haka shine wani daga cikin sahabban sai ce, ya Rasulullah, ni abin da yasa nake karanta ta ina son qul huwallahu, saboda tana nuna girma, ma'ana girman Ubangiji. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ce to san da kake ma qul huwallahu to ta ishe ka. Sannan kuma ran tashi kiyama albarkacin kanta qul huwallahu Allah zai shiga da kai aljanna. Saboda haka shi yasa suke yawan karanta ta. To bari kuma ta ɗauki zikirinta. Wa zakara al-Qurtubi fi tazkira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara suratul Ikhlas fi maradi allazi yamutu fihi lam yaftani fi qabrihi wa amina min zulmati qabri wa habatul malaikatu yawmal qiyamati bi ajnahatiha hatta yajzunahu ala sirat. To shine zama Imam Qurtubi ya faɗa a cikin littafinsa, ma'ana Tazkira ta Qurtubi, ma'ana mujalladi da yayi magana akan yadda ake, ma'ana yadda mala'iku suke ɗaukar rai da yadda suke zuwa da kuma yadda abubuwa suke bayyana ranar tashin kiyama da abubuwa, ma'ana gaba ɗaya shi da akan kiyama ne, da yadda mutuwa take da wasu abubuwa da abubuwa wanda su za su faru, yan aljanna shiga aljanna da yan wuta, duk sanansu akan abin da yake nan ta Imam Qurtubi. To shine zama a ciki ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Annabi ya ce duk wanda ya karanta suratul Ikhlas a wannan a ce bai da lafiya, mara lafiya ne, a cikin wani rashin lafiya shi ya karanta suratul Ikhlas ko yake zikirinta, to saboda haka albarkacin suratul Ikhlas ma'ana ba zai yi rube ba a kabari. Sannan kuma Allah zai aminta shi daga duhun kabari, ma'ana yana shiga kabarin sai dai kawai ga haske. Sannan mala'iku za su kewaye shi ranar kiyama da fuka-fukansu, sannan su wutar da shi siraɗi kuma shiga aljanna. Saboda haka suratul Ikhlas tana da girman daraja a wajen Allah. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yata'awwazu min al-jinni wa ayni al-insani hatta nazalat al-mu'awwizatani, falamma nazalata akhadha bihima wa taraka ma siwahuma. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Nabi alayhi salatu wasalam qala inna fil jannati shajaratan tusamma hulaba wa alaiha asmarun akbaru min tufahin wa asgaru min ar-ruman wa ala min al-asali wa ashadda bayadan min al-laban wa alayana min az-zubd.
قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: من يأكلها يا رسول الله؟ قال عليه الصلاة والسلام: من سمع اسمي فصلى علي فهو يأكلها. Abi Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu ya kasance yana neman tsari daga aljanu da kuma sharrin mutane da kuma ma'ana mayu. To shine akwai wanda Annabi ke karanta wani neman tsari. To amma ana saukar da falaki da ana saukar da qul huwallahu da falaki da nasi, to shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki, ma'ana ya riƙe su, ya ba wadancan addu'o'in da yake. To wannan hadisi Turmuzi ne ya rawaito shi. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da qul huwallahu da falaki da nasi. So haka yana neman tsari daga sharrin aljan, daga sharrin mutum, daga sharrin maita. Sannan kuma yana gaya masahabbai cewa ga yadda za mutum ya karanta qul huwallahu, falaki, nasi. A can za mu can cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana yadda an zo bacci ake yi. Shine zama an karo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna akwai wata itaciya, wannan itaciyar tana da manya-manyan 'ya'yan itatuwa. Ita ce ma'ana ta da 'ya'yan itatuwa wanda suke manya-manya, sun fi tufa girma. Sannan ko idan ka fasa tana da wani 'ya'ya, ma'ana 'ya'yan farare ne, ya fi nono fari. Sannan kuma tana taushi, ma'ana kai ka ci auduga, taushinta ya fi minar zubdi. Saboda shi zubdi ma'ana wani abu ne wanda yake mai taushi kamar auduga, to taushin wannan 'ya'yan itatuwa ya fi wannan. Sai na Abubakar yake cewa, wani itace ya Rasulullah, waye zai ci ta ne? Shine Annabi ya ce wanda ya ji an ce Muhammad Rasulullah, kuma ya ce Annabi Muhammadu, ya ce sallallahu alaihi wasallam, shi zai ci wani itaciya. Saboda haka duk wanda shine wanda ke ma'ana sallallahu salati, ya ji an faɗi sunan Annabi, da ya ji an ce Muhammad, sai ce sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma sumiyat suratul Ikhlas takalisu qari'aha min shada'idid dunya wal akhirah wa sakaratil mauti wa zulmatil qabri wa ahwalil qiyamah. Wa qiyana rajul mata fara'u abu fil manam tilka laylati baka annahu fil jahim wal agla, thumma ra'ahu fi laylati thaniyati fil jannati faqala ra'aytu fil barihati kaza fama haza? Faqala marra alaina rajulun faqara suratul Ikhlas salasa marratin wa wahab ajruhu lana faqsama alaina, fa hadha allazi tarahu nasibi minhu. Shine yake cewa Imam Ali yake cewa, to shine yake cewa abin da sa aka ambaci wannan sura da suratul Ikhlas, domin ita suratul Ikhlas tana tsarkake mai karanta ta daga wasu tsanance-tsanance na duniya, tana tsarkake mai karanta ta daga wasu tsanance-tsanance na lahira. Saboda wanda yake karanta suratul Ikhlas, Allah zai sanya sauƙi a cikin rayuwarsa, domin Allah ya ce sayaja Allahu ba'da usrin yusra. Saboda inna ma al usri yusra, dukkan inda tsanani yake Allah zai tafi da tsanani ya kawo sauƙi. Kuma da sanan Allah yake sanya inda ma'ana tsanani yake cire ya kawo sauƙi. Saboda Allah ta'ala yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum, Allah na da sauƙi ba na da ma'ana kuntata. To saboda haka shine zama wanda yake karanta ta Allah zai cire mai tsananci tsananci, ita suratul Ikhlas. Sannan kuma zai cire, ita suratul Ikhlas tana tsarkake mai karanta ta ne daga magagi na mutuwa. Ita suratul Ikhlas tana tsarkake mai karanta ta ne daga duhun kabari, albarkacin Alqur'ani, albarkacin kuma ka Allah ya haska ma kabari. Sannan ita suratul Ikhlas tana tsarkake mai karanta ta ne daga wasu abubuwa na firjigin tashin alkiyama. Ma'ana wani mutum ne sai ya wafati, wata ya ce wani mutum ya yi wafati, da ya wafati ma'ana mahaifinsa sai ya gan shi a ma'ana a bacci a wani daren da ya wafati, ma'ana an shiga da shi wutar jahim, sannan kuma an ɗaɗɗaure shi. Sannan washe gari kuma sai mahaifin shi sai ya ƙara ganin shi da yammaci, washe gari da yammaci da dare sai mahaifin shi ya ƙara ganin shi a farki wuni na biyu. To shi da sai ki tambayar sa, sai ki ce ai yammacin jiya na ga ka ma'ana a wutar jahim, yau kuma na ga ka a cikin wani ne mai daɗi. Sai shi wannan nashi ce wani mutum ne ya wuce ta makabartar mu sai ya kanta suratul Ikhlas kafa uku, sai ce Allah la da wani kullu na ba waɗannan waɗanda suke makabartar Allah ka raba musu. To shine Allah ya sa mala'ika ya rarraba musu wannan abin da gani cewa da ina cikin wutar jahim an cire ni, Kun ga da cikin wannan jina'i, to wannan shine rabon da aka ma a cikin qul huwallahu kafa ukun da aka raba mana a wannan. To saboda haka wannan kissa tana nuna cewa lallai mu yawaita mu matan mu ma'ana addu'a da kuka kanta masu qul huwallahu. Saboda haka ko wuce ka je magabata akwai kanta qul huwallahu ka ba su, ka ce Allah raba, ko ka ce qul huwallahu tun ka zamanin annabi Adam har zuwa yau Allah raba musu. To shine ce wannan shine kaga rabona. An Anas bin Malik radiyallahu anhu annabi alaihi salatu annahu qala man qara suratul ikhlas marratan fa ka'annama qara'a sulusal qur'an, wa man qara'aha marratayn fa ka'annama qara'a sulusai qur'an, wa man qara'aha salasa marratin fa ka'annama qara'a al-qur'an kullahu. Anas bin Malik ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda karanta qul huwallahu kafa uku, duk wanda karanta qul huwallahu Allah zai bashi ladan, ma'ana Allah zai bashi ladan kamar ya karanta izu 20 ne. Wanda ya karanta qul huwallahu kafa biyu Allah zai bashi ma'ana ladan ya karanta izifi 40 ne. Wanda ya karanta qul huwallahu kafa uku Allah zai bashi lada kamar ya karanta alqur'ani gaba ɗaya. Wa man qara'aha ashara marratin banallahu ta'ala lahu baita fil jannati min yaqut hamra. Sannan kuma duk wanda ya karanta qul huwallahu kafa 10, wanda ya karanta suratul ikhlas kafa 10, Allah zai gina masa gida aljanna na yaqut ja. Wa an Imam Ali karamallahu wajahu man qara suratul ikhlas bil fadai ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa maha ismu min diwan al ashqiya wa katabahu fi diwan as-suhada. Saboda haka Imam Ali ce duk wanda ya karanta qul huwallahu suratul ikhlas, ma'ana Allah zai gafarta masa, sannan Allah zai gafarta ma iyayensa, uwar shi da uban shi, sannan kuma Allah ma'ana zai shafe sunansa daga ma'ana littafi na wanda suke ba su da rabon tashin kiyama, ko da a ce yana wani laifi ne Allah ya sa rubuta, to in yana karanta wallahu Allah ya sa abin nan, sannan kuma Allah ya sa a rubuta sunan shi a cikin littafi wanda suke rabo a kiyama. Wa ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annabi alayhi salatu annahu qala kuntu akhsha al-azab ala ummati bil layli wan nahar hatta jaa Jibril alayhi salam bi surati al-ikhlas fa'alamtu anna Allah ta'ala la yu'azzibu ummati ba'da nuzuliha li'annaha nisbatullah wa man ta'ahada qira'atiha tanasara al-birra min anani samai ala rasi wa nazalat alayhi sakina wa tagashathu ar-rahma wa yanzuru Allah ta'ala ila qari'a wa yaghfir lahu maghfiratan la yu'azzibu ba'daha abadan wa la yas'alu Allah ta'ala shay'an illa adahu. To shine Abdullahi bin Abbas ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na kasance ina jin tsoron azaba akan al'ummata, ina jin tsoron bacin na koma zuwa ga Allah al'ummata su yi wani laifi irin laifukan da ma'ana al'umma wasu annaba suka yi aka halaka ko wani abu, ma'ana dare da rana Annabi sallallahu alaihi wasallam abin yana damu shi a zuciya. Amma da mala'ika Jibril ya zo ya saukar da qul huwal, ya saukar da suratul ikhlas, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa lalle Allah ba zai azabta da al'ummarsa ba bayan saukar qul huwallahu, domin ita qul huwallahu tana nuna ma'ana wani dangane ne, ma'ana tana nuna wani matsayi ne na girman Allah, sannan tana nuna ikhlas, ma'ana bawa ya tsarkake zuciyar shi ya zama ba komai a zuciyar ta Allah, sannan kuma tana nuna cewa bawa ya watsar da komai duk wani abu na shirka ya kama Allah. Saboda duk wanda ya saba wa kansa cewa karanta qul huwallahu zai zama tasirin qul huwallahu, ma'ana zai zama rahama ta gasawa tun daga ma'ana sararin samaniya zuwa kansa, sannan kuma Allah ta ya sauka masa da nutsuwa a zuciyar shi, sannan kuma rahama Allah ta lulluɓe shi bai karanta qul huwallahu, sannan kuma Allah ta'ala zai mai kallo, sannan kuma Allah zai gafarta masa, sannan kuma Allah ba zai masa azaba ba bayan wannan. Kuma sannan duk abin da roƙi Allah, Allah ta'ala zai bashi bai karanta qul huwallahu.